Assalamu alaikum al'umma. So ga ƙarƙaran bidiyo ko kuma ga ƙarin bayani game da yadda za ka yi rajista. So mun riga mun yi bidiyo akan rajista. So yanzu abin da za mu yi bayani, za mu yi focus a kai yadda za ka yi verify. So ɗan uwa, dama idan ba ka yi subscribing ba, ka taimaka ka danna mana subscribe, ka yi like. Inda ba ka gane ba ko kuma kake son magana da ni direct ko kuma one on one, za ka iya mani comment. In Allah ya yarda zan aje maka number na ko kuma number WhatsApp ɗina wanda za ka same ni direct. Kuma in Allah ya yarda, in kana ra'ayin forex trading, na yi alkawarin zan ba ka bayani ko kuma zan koya maka forex trading kyauta. So ka yi sharing, ka tabbatar ka yi sharing domin abun ya kai ga al'umma. Dukkan mu ƙaruwar mu ne, ko ba gaskiya ba? Idan Allah ya sanar da kai ilimin abu, ka zo ka yi ƙanƙan ƙanƙan da shi, ka ƙi sanar ma al'umma, ai kuma akwai abun nan. Tunda wanga harka ce ta ƙaruwa, ya kamata mu matasan Arewa mu zabura, ko ba gaskiya ba? Mu zabura kuma mu zaburar da juna. Ya kamata mu ankare ga harkokin da ake yi ana samun kuɗi. Kana cikin ɗakin ka zaune ka buge miliyoyi a wuni ɗaya, sai ka samu sama da miliyan 5 a forex trading, amma sai ka zama professional a forex. Ba zan maka ƙarya ba. Akwai asara forex dama. In ka ce za ka yi forex, sai ka yarda da asara, sai ka yarda da risk. Idan ba ka yarda da risk ba, forex ba naka ba ne. So ka yi subscribing, ka yi subscribing, ka yi sharing a WhatsApp group naka da sauransu. Ban ga amfanin mutum ya sayi wayan 100,000 ya riƙe a hannun shi, bai san yadda zai iya juya ta ko kuma ya sarrafa wayan ya samu kuɗi da ita ba. Wannan gaskiya, wannan tsarin da muka ɗauko a wannan YouTube channel ɗin, gaskiya in Allah ya so ya yarda, kafin baɗewar haka, in dai muna da rai da lafiya, muna son a ce duk wani mabiyin mu wanda yake wannan YouTube channel ɗin mai albarka, in dai ya mai da hankali, shi ma in Allah ya yarda sai dai ya koya ma wani. So kada ka manta, a can bidiyon da na yi baya na yadda za ka yi register, akwai link na FBS ɗin wanda za ka bi ka yi register ka samu bonus ɗin. Idan ba ka bi link ɗin ga, babu yadda za a yi ka samu bonus ɗin nan. Link ɗin nan, ka bi link ɗin nan ka je ka yi register. Ka je a description ɗin bidiyon ka yi register. A nan ma zan ajiye maka shi a description ɗin bidiyo. Idan ba ka yi register ba, ka yi register. Ka yi register domin akwai opportunity. Ko ba ka da ko sisi, za ka iya yin forex trading. Ba wannan brokers ɗin kaɗai ba, akwai brokers da yawa waɗanda suke ba da kuɗinsu muraran, za su ba ka a account ɗinsu ka yi trading, amma sai kana da ilimin forex trading. Idan ka samu samun ilimin forex trading ita ke da wuya yanzu, ba kamar da ba ne wadda ko ka san forex kamar me, idan ba ka da kuɗi aikin banza. Yanzu sun waye, yanzu suma brokers ɗin sun waye. Shi ya sa ko da wane lokaci suke tallata wa mutane ire-iren waɗannan kansu domin idan ka yi ƙoƙari ka san forex ɗin. In ka san forex ɗin, yanzu akwai brokers ɗin da suke ba da $10,000 kyauta. Kyauta zan ce, saboda jari ne za su ba ka bayan ka tabbatar ka samu ilimin forex ɗin. Me za ka yi? Idan kana son ka karɓi wannan account ɗin nasu, za su ba ka exam kamar question uku ko kuma test za su ba ka na akan trading ɗin. Za su ba ka wanda account ɗin da za ka yi musu trading yadda suke so. Idan ka bi tsare-tsarensu kuma ka kai account ɗin nan, kai blowing ɗin account ɗin nan matakin da suke so, in Allah ya so ya yarda, kana nan za ka ga za su turo maka da login details na account ɗin da za su ba ka. So idan kai deposit, sorry, idan kai trading kana son kai withdraw, abin da suke cirewa 30%. Ma'ana idan kana so kai withdraw $1,000, za su cire $300 ne su baka $700. Haka za ku rinƙa yi da su har ka biya su. Ba za su aza ma kuɗi da ruwa ba ko mene ne ko a ce ake cewa a'a. Su kawai saboda ka zama client, ka zama ɗaya daga cikin client nasu kuma ka jawo su. So wannan shi ya sa muke ƙara fargar da jama'a, ya kamata a ce mu zabura mu mai da hankulan mu a ɓangaren forex trading, ko ba gaskiya ba?
Yanzu idan ba ka yi verify ɗin account ɗinka ba, dama a can baya na yi video akan yadda ake register. So an yi register ko? Idan ba ka yi register ba, ka je can baya ka kalli bidiyon, ka je ka yi register, ko ba gaskiya ba. So yanzu za mu yi bayanin verify ne. Dama already kana yin register dama da email ɗinka ka yi. Tunda ka yi da email ɗinka, ka ga sun riga sun yi verify ɗin email ɗinka. To tunda sun yi verify email ɗinka, yanzu ya za ka yi? Tunda sun yi verify email ɗinka, sai ka zo ka yi na wayarka, number wayarka. So idan ka danna wannan number wayarka, sai ka kar ka manta fa ka sa plus ɗin nan. Bayan ka saka plus ɗin nan, sai ka sa a wannan 234. To kaga ka saka number ka kamar haka, amma ka tabbatar wannan 070, ka tabbatar zero ga, ka tabbatar zero ga ka cire zero nan, plus two plus two three four. 070 ne, sai ka cire zero gaba sai ka sa seven. Idan 080 ne, sai ka cire zero gaba sai ka sa eight. Idan 090 ne, sai ka cire zero gaba sai ka sa nine, sai ka kawo zero wannan zero, sai ka ci gaba da saka lambobinka direct. Bayan ka yi haka, ka danna send, ka danna request a code, za su tura ma. Ka tabbatar wayar kuma number ka na kusa da kai. Saboda kana dannawa za su tura maka code. Da ka danna code ɗin nan, za ka dawo nan masu da code ɗin nan, sai ka saka shi nan ka danna musu. Sun riga sun yi verifying ɗin, sun yi verify ɗin wannan kenan. Idan ka yi haka, ka tabbatar da haka, za ka ga wanga tick ɗin zai zo nan wurin ga sun yi verify. So ni abun da ya sa ba zan yi ba saboda gaskiya ina da kusan account uku da su. To ban ga abin da zan yi da wani account da su. Shi ya sa wannan account ɗin ma na buɗe shi ne kawai saboda in nuna muku yadda ake register FBS. So bayan ka gama wannan, ka gama wannan, ka gama wannan ko, sai ka zo wannan, wannan ya rage yanzu. To aiki. Idan ka tabbatar kuma ko voters card ɗinka ko national ID card ɗinka kana da plastic ɗin. Wannan plastic ɗin kake da shi, kuma sunan da ka yi creating ɗin account ɗinka ya zamana shine na kan national ID card ɗinka da date of birth ɗinka. Ka ga shi ya sa kuma shine har bank account ɗinka. Ka ga yana da matuƙar muhimmanci kenan, ko ba gaskiya ba. Sanin waɗannan abubuwan suna da matuƙar muhimmanci. Ba wai ka zo ka buɗe account wannan, ka duba fa, wannan account ne kake buɗewa na musamman na generating wanda zai yi generating maka billions of dollar. Amma sai ka iya. Shi yasa za ka tsaya ka natsu ka sa bayanan ka full. Ka sa bayanan ka full, ka yi creating ɗin wannan account ɗin. Tamkar bank account ɗinka yake. Saboda kowane bank, duk bank account ɗin da kake amfani da su, idan sun kai 10, duka indai suna guda suke amfani da shi da date of birth da wannan ɗin, za ka iya transaction da su. Ko online banking ne, za ka iya kai transaction ɗinka da su lafiya lau. Irin su Kuda da sauransu. Ni na fi yin amfani da online banking, amma ban ce kada ka yi da sauran ba, saboda yana da kyau ma ka yi da online banking. Saboda wurin ɗauko deposit da sauransu babu delay. Ka san online basa delay. Ba kamar normal banking ba ne wanda za ka zo sometime ma kawai sai a riƙe ma kuɗi ma har ka zo ba ka yi hankali ba ma kuɗinka ma, indai irin wannan harkar za ka yi, sai ka samu a wannan. To idan ka danna, bari ba wannan bayanin ya kawo mu ba. Idan ka danna, sai ka zo nan wurin ga your ID of passport number. So your ID of passport number, ina waɗannan bayan ka yi printing ɗin national ID card ɗin, kada ka manta yanzu ana national ID card na plastic. Ana yi, ka je a maka printing ɗin shi ya kasance ka yi, ka same shi, ko kuma idan kana da voters card ɗinka, indai ya kasance sunan ɗaya ko ɗaya, za ka iya amfani da shi. Za ka iya amfani da shi.
So waɗannan lambobin nan waɗanda suke kamar zaman NIN number ɗin nan, your ID, your ID, kaga su za ka saka a nan wurin. Bayan ka saka su sai ka zo nan kai ka zaɓi, ka cika date of birth ɗinka. Bayan ka cika date of birth ɗinka, to sai ka danna wurin plus sign ɗin nan. Sai ka danna wurin plus sign ɗin nan, wannan plus sign ɗin nan, wannan plus sign ɗin nan. Bayan ka danna shi, bayan ka danna shi sai ka je already dama ka riga ka yi capturing ɗin national ID card ɗinka back and front. Ka yi capturing ɗin shi back and front da a wayarka. To kana danna wurin plus ɗin in ka tafi can dama za ka je can ka nemo capture ɗin da ka yi na national ID card ɗinka ko voters card ɗinka. Sai ka aza shi face ɗin wurin ɓangaren hoton naka. Sai ka sake komawa za su baka dama kuma ka sake zuwa ka je ka ɗauko bayan nashi. Ko kuma idan iya wannan ne ma suka baka daman ɗaukowa babu matsala walillahil hamdu. Sai ka danna send request. To send request sai ka saurare su. Idan ka yi sa'a wani lokaci ba zai, in dai komi naka yayi neat ba za su daɗe ba. Ba da daɗewa ba za ka ga, ba da daɗewa ba za ka ga sun yi verify. Za su turo maka notification ta email ɗinka sun yi verify ɗinka. Idan kuma, idan suka maka notification sun yi successful verify ɗinka, wannan yayi kenan. Ka baka da matsala da su. Sannan in ba ka manta ba akwai phase one kenan na verify. Akwai phase two. Phase two ɗin duk lokacin da ka zo yin, ba ma sai ka zo yin abun nan za ka yi ƙoƙari in suka baka wannan phase one ɗin suka yi verify ɗinka za su buƙaci hotonka. Za su buƙaci hotonka na za ka riƙe hotonka, za ka riƙe ID card ɗinka a hannunka kusan fuskarka haka sai ka haɗa da wannan ID card ɗin naka da fuskarka. Domin shi zai tabbatar musu da cewa kai ne ke da ID card ɗin ba na wani ne. Za su ga fuskarka su ga ID card ɗin ka riƙe sai ka yi capturing. In ka yi capturing ka riga ka shiga sun abun ganka. To in Allah ya yarda in kai wannan verify idan ka zo withdraw ba ka da matsala, ba ka da matsala. Amma idan ka yi phase one ba ka yi phase two ba idan ka zo withdraw dole za su buƙaci wannan fuskarka da ID card ɗinka kusa da fuskarka da kuma hotonka na musamman. To ka ga shi ya sa basa son kuma a daɗina da su gaskiya. Duk harkar online da nake yi ni ban taɓa ganin website wanda customer care ɗinsu available 24 hours suna online. Eh? Komin dare idan ka yi masu bayani ko kuma ka tambaye su wani abu ko kuma ka faɗa musu ga damuwarka kana neman support ɗinsu, nan da nan kana danna musu nan za su yi maka reply menene problem ɗinka kuma za ka gaya musu kuma za ka iya kiransu one on one kuyi magana da su. Kuma inda ba ka gane ba ko wurin verify ko wani abun nan za ka iya zuwa kai ko ba shi ba duk ko transaction ɗinka ya laƙe yayi hanging za ka iya musu bayani. Za ka iya musu magana. Akwai lokacin da na yi wani transaction instead of in tura shi a Union Bank sai na yi mistake sai na yi clicking Access Bank. Ah, bayan na riga na danna transaction ɗin ya tafi pending kuma sun cire mun kuɗi. Sun cire mun kuɗi a FBS account ɗina kuma kuɗin ba su yi reflecting a bank account ɗina ba. A'a, sai na zo na duba process ɗina na ce to menene ya sa kuɗin ga ba su zo ba? Ko da na duba sai na ga ai bank name ɗina na samu ba shi na saka ba Access Bank na saka instead of Union Bank. Ai take sai na je customer support ɗinsu. Ina zuwa customer support ɗinsu.
Customer support ɗinsu open chat kawai na yi. Pa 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 kawai na yi bayani da su. Na gaya musu ga abin da ke nan, ga abin da suka ce mani in hold up suna zuwa. Na ba su bayanai, akwai bayanai da suka tambaye ni game da account ɗina, na ba su, suka ce mun tabbas lalle sun ga transactions ɗin amma abin da za a iya haƙuri. Na ce shi ke nan. Ina nan ko da gari ya waye kawai sai na ga sun dawo mun da kuɗin nan. Da suka dawo mun da kuɗin nan sai na sake ɗaukan transaction ɗin. Sai na je na ciccika komai da kyau da kyau sai na tura musu. To ina tura musu in gaya maka ina zaune ban wuce 30 minutes ba sai na gan shi a local bank account ɗina. Gaskiya shi ya sa nake son harka da FBS. Idan ba ka san FBS ba ya kamata ka yi ƙoƙari ka samu bayani akan FBS, kuma za ka je a description ɗin wannan video akwai link ɗina na nan, kada ka manta. Daga ƙarshen link ɗin za ka gan shi na sa Qasim. Ka yi ƙoƙari ka yi register, ka yi register, ka yi register, ka yi register, ka yi register domin samun wannan garaɓasar. Ka yi register domin samun wannan garaɓasar. Idan za ka yi deposit ma bayan ka yi verify kana iya ka yi. Akwai deposit, akwai process shi ma wurin bin deposit, wurin samun kuɗi a kaga kamar nan ƙasan ga 100% deposit bonus za ka iya wurin nan shi ma ka abun nan. Sannan kai ka bari, gaskiya ka bari FBS ya zo mana da komai. Ka ga nan wurin ga cashback ne. Kai ka bari kawai. Idan na ce zan yi maku bayani game da FBS ɗin nan wallahi sai mu kai gobe bayani bai ƙare ba. Saboda ni na daɗe ina tare da su kuma ina amfana da su. Ko ba gaskiya ba. To ka ga level up ɗin da na gaya ma, level your forex up with FBS. Get 140 free on your account. Trade for 20 days and get your profit. Available on MT5. Kaga wannan idan ka yi level up ɗin shi za ka yi, idan ka yi level up ɗin shi, yana available ne a MT5 za ka yi trading da shi. Ba za ka iya trading da shi a MT4 ba. Amma sauran duka MT4. Bayan haka idan ka yi verify suka yi verify ɗinka za su sake ba ka $50. To ɗan uwa, in dai ka san trading ka iya trading. Shi ya sa na ce maka waɗannan abubuwan in Allah ya yarda wanga satin, wanga duka introduction ne, wanga satin back to back, back to back forex in Allah ya yarda. Assalamualaikum.